أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a yau za mu ci gaba da darasinmu na 26, labarin haihuwa Yesu Almasihu, Jesus, a cikin Alkur'ani mai girma, cikin Suratul Maryam, chapter 19 of the Quran, sura ta 19 a cikin Alkur'ani, da muka fara a kaset na 25. Yanzu za mu ci gaba da wannan labarin daga inda mun ka tsaya. Now we are going to continue with the account of the birth of Jesus by Mary in the glorious Quran, as was related to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in chapter 19 of the Holy Quran. Alhamdulillah. In the last point where we stop, ga inda muka tsaya, Mary was asked to shake towards herself the trunk of the dead palm tree. An ce ma Maryam ta girgiza wannan kututturen iccen dabino. And it will let fall dry red fruit upon her. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. Wato, ki girgiza wannan kututturen iccen dabino, zai zuban miki ‘ya'yan dabino nunanni. Kuma can ruwan marmaro kuma Allah ya fitar mata da ruwan marmaro daga ƙasa. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ruwa inda babu ruwa sai ga ruwa. You know? قد جعل ربك تحتك سريا. Allah ya sanya a ƙarƙashin ki ruwa masu gudana, ruwa na marmaro. And she was asked, sai aka ce mata, فكلي واشربي, eat from that tree, daga ‘ya'yan dabino, ki ci daga wannan ‘ya'yan dabino, واشربي, kuma ki sha daga ruwan marmaron, وقري عينا, and comfort your eyes. Ki sanyaya idanunki, ki zama comfortable and at peace, ki samu natsuwa da kwanciyar hankali, kar hankalinki ya tashi game da damuwar da kike ciki. Allah zai kare ki. God will protect you. Don't be sad. And that was the miracle of Mary. Wannan shine mu'jizar Maryam. Ga ruwan marmaro inda babu ruwa, nan take suka hito. Ga iccen dabino ya haihi ‘ya'ya nan take, don Allah ya nuna mata ikonsa, mai iya yin komi ne. Because God want to show her his power, to manifest his power to her. فإما ترين من البشر أحدا, if you come across any human being, idan kika zo gaba da gaba da wani mutum, and he asks you, kuma ya tambaye ki game da wannan ciki da wannan haihuwa, with respect, as such a person asks you with respect to your pregnancy and the delivery of the child, game da haihuwar, فقولي إني نذرت للرحمن صوما. Say that I have vowed myself to fast before the most gracious Allah. Ki ce ma wannan mutum da zai miki tambaya cewa kin ɗauki alkawari ga Ubangiji Allah kina azumi. فلن أكلم اليوم إنسيا, and that today I will not speak to any other human being. And what was the fasting? Menene azumin? Ba azumi bane na ci da sha, no, azumi ne na kamewa daga magana. The fasting of silence, that she will not speak. Just like what Allah says to Zachariah, kamar yadda Allah ya ce ma Zakariya, when he said, قال رب اجعل لي آية, oh my Lord, give me a sign that I will give birth to a son. Allah ka bani wata alama da zai nuna zan samu ɗa. And Allah says, قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Wani wuri ya ce ثلاثة أيام سويا. Your signs is that you will not be able to speak to the people for 3 days without any defect in your body, being in a healthy condition. Ayarka shine ba za ka yi magana da mutane ba, ba ka iya magana da su kwana 3 jere, kuma lahiyar ka lumi. Kaga, that was the fasting of silence. Shi muke ce ma fasting of silence, azumin kame baki daga magana. Because fasting has many meanings. Azumi yana da meaning da dama, yana da ma'anoni da dama.
You know? That was the command given to Mary. Wannan shine aka ce ma Maryam kada ta yi magana da kowa, amma duk wanda ya tambaye ta, by gesticulation, ta hanyar nuni, ta nuna azumi ta kai. Kar ta yi magana da kowa. Then what happened? Me ya faru? Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Mary gave birth to Jesus, and she took Jesus, and she walked majestically towards the temple of Solomon in Jerusalem to reach her home. Sai ta ɗauki ɗan yana jariri bisa kafaɗunta, yana shan nono. He was taking her milk, her paps, and she was heading towards the temple of Solomon in Jerusalem to reach her home. Ta isa gida. Dole za ta bi ta hanyar masallacin Baitul Maqdis inda mutane ke taruwa. When the people saw Mary parading with a fatherless child, a lokacin da suka ga Maryam tare da riƙe da ɗa ba uba, kuma ba ta da miji, ba su yi mata aure ba. Amma shi Bible ya ce wai tana da aure, wai wani Joseph the carpenter. Ka ji wani shirme kuma. Ka ji wani shirme. Suna kiran Jesus Joseph the son of the Joseph, Jesus the son of Joseph, Yesu ɗan Joseph, ɗan Yusufun Najjar. Ka ji wata hauka, wanda aka haifa bai da uba, kun ka ce Allah ne ubansa, kun ka zo kun ka ce Joseph ne ubansa. A Luka Sura 3 aya 23 da kuma Luka Sura 2 aya 48, kun ka ce wai Joseph Dauda, Yusuf shine ubansa, kuma kuka ce David Dauda shi ma shi a uban Jesus, sannan kun ka zo kun ka ce Allah shine uban Jesus. Kai Kiristoci, kai, kai, wallahi ku yi hankali, kar ku mutu da wannan belief. Be careful not to die in this state of disbelief against the Almighty God and against Jesus, the Son of Mary. So she took Jesus, ta ɗauki Yesu, and she was heading towards her home. Za ta je gida tana rungume da shi yana shan nono. Ƙalu, when the Jews saw her, a lokacin da Yahuda suka ganta. Ya Maryam, suka ce, "Oh Mary," they said, "Ya Maryam, oh Mary. Laqad ji'ta shay'an fariya, you have come with a new thing, a mighty thing, an obnoxious thing, an evil thing." Kin zo da wani sabon abu mai girma, abin ƙi. They were now suspecting her, yanzu su ne mata mummunan zato. Ordinarily, as human beings, su ne mata mummunan zato don sun san bata da miji, amma ga ɗa. Kuma they were not there when that incident happened to her, when the angel appears unto her and she said, "Qalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya." A lokacin da mala'ikan ya zo ba su wurin, ya ce, ta ce mai, "Ina neman tsari daga gare ka in kana jin tsoron Allah ka ku kusance ni." Ba su nan, they were not there, and they have to suspect her. Suna suspecting ɗin. Ya ukta Harun, oh sister of Aaron, ya ke ‘'yar uwa Haruna. Akwai wani managarci, mutumin kirki, wanda yana da relationship da Maryam. Ana ce mai Aaron, Haruna a wannan lokacin. Mutum ne mai kyakkyawan hali, mai zumunci, mai bauta ma Allah. Kuma he was related to Mary, kuma yana da alaƙa ta kakanni da Maryam. Sai aka misalta Maryam da shi saboda Maryam tana yawan ibada, and Mary was related to him characteristically. And even if you say that it was the Mariam of, you know, Moses' time, still Mary genealogically originated from that lineage. In ma kun ka ce Miriam ce ‘'yar uwa Annabi Musa, to wannan ma ba ku yi ƙarya ba, domin mi? Don ita kanta Maryam, kamar yadda ku Kiristoci kuka ce wai can su aka nuhi, to ai haka ne in ma kun ce haka, domin Maryam ita ma daga wannan zuriya Imrana ce, Amran of Moses, and Imran, the father of Mary. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Your father was not a wicked man, and your mother was not an unchaste woman. Babanki ba mugun mutum ba ne, ba mazinaci ba ne, uwarki ba mazinaciya bace. Where do you get this child? Ina kika samu wannan ɗa? Where? They question her, and they have the right to question her. Suna da dama su tambaye ta domin sun san gidansu.
And Mary was silent. Maryam bata ce komi ba. Fa asharat ilai. She pointed to the child, meaning she referred them to the child. Sai ta yi nuni zuwa ga ɗan cewa su tambaye shi. And the Jews says, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? How do you expect us to speak with a little child in the cradle? A newly born baby? You want us to speak with him? We are asking you and you are referring us to this toddlers and newly born baby in the cradle? Ya za mu yi magana da jariri yana kan tsumma na goyo da aka haifa yau, ko haƙura bai da, bai ma da kaciya? Yes. Because the Bible says in Luke chapter 2 verse 21, Bible ya ce a Luka Sura 2 aya 21 that Jesus was circumcised when he was 8 days old. An yi mai kaciya a lokacin yana da kwana 8. An kai mai kaciya. To nan ran da an kai shi na, sai mu ce to ko kaciya ba a yi mai ba. In dai za a bi ta abin ganku, ko kaciya ba a yi mai ba. Newly born baby. Ya za mu yi magana da shi? And instantaneously, nan take, God commanded Jesus as a child. Allah ya yi umarni ga Yesu Almasihu a matsayinsa na jariri to defend his mother, ya kare uwa tai, to be a lawyer to her, ya zama mata lawyer. And Jesus started speaking. Sai Yesu ya fara magana. What did he say? Me ya ce? Qala inni Abdullah. He said, indeed, I am the servant of Allah. I am the slave of God. A slave of God. Atani al-kitab. Allah has given me the book. Yace, ni bawa Allah ne, kuma Allah ya bani littafi. Waja'alani nabiyan, and he has made me to be his prophet. Before I continue with what Jesus was saying, he said, Inni Abdullah, I am indeed the servant of Allah, the servant of God. Ya ce, kafin in ci gaba, Yesu ya ce, yana jariri ya ce, ni bawan Allah ne. Meaning, ni ba Allah bane, ni ba ɗan Allah bane. I am not God and I am not the son of God, but a servant of God. Amma ni bawan Allah ne. Is there any place in the Bible where Jesus is called the servant of God? Yes, many places in the Bible. Akwai hujjoji da dama a cikin Bible da aka nuna Yesu bawan Allah ne. John chapter 13 verse 16, Jesus is a servant of God. Matthew chapter 12 verse 18, Jesus is a servant of God. Act of the Apostle chapter 3 verse 13, Act of the Apostle chapter 3 verse 26, Act of the Apostle chapter 4 verse 27, and Act of the Apostle chapter 4 verse 30. Duk wa'annan ayoyin sun nuna Yesu bawan Allah ne. And this Act of the Apostles of the Revised Standard Version, New King James Versions, New International Version of the Bible, Living Bible, New English Bible, New American Bible, and Jehovah Witness Bible, and the Gospel of Barnabas. Duk waɗannan Bible, ayoyin da na kawo muku sun nuna Yesu bawan Allah ne. Ku koma ga lectures ɗinmu na baya don na kawo su na yi bayani. Jesus is a servant of God. And even Amos chapter 3 verse 7, God says all his prophets are his servant. Duk annabawansa bayu ne na. So qala inni Abdullah. Jesus said, I am indeed the servant of Allah. Atani al-kitab. God has given me the book. Allah ya bani littafi. We are challenging the Christians. Muna ƙalubalantakar Kiristoci. Come with that original book given to Jesus. Ku zo mana da wannan littafin nan da anka ba Yesu, wanda Yesu ya yi wa'azi da shi. Is it the King James Version? Is it the Revised Standard Version? Is it the New International Version of the Bible? Is it the Good News Bible? Is it the Catholic Douay Version of the Bible? Is it the New American Bible? Is it the Catholic Christian Bible? Is it the Amplified Bible? Is it the Everyday Bible? Is it the Lost Book of the Bible and the Forgotten Books of Eden? You know? Is it the Jehovah Witness Bible? Is it the Septuagint Bible? Which original version was originally given to him without any distortion? Ku zo da shi in its unadulterated forms. We are not saying that there are no words of God in these different versions. Ba mu ce babu kalmomin Allah a cikin waɗannan Bibloli da muka karanto muku ba. But they have been distorted and adulterated.
Amma an yi ƙari, an yi rage a ciki, an canza wasu abubuwa, wasu kuma ba a samu ikon canza su ba. Others have not been defected. While many of them have been defected. That is why we have various versions of the Bible. We are asking of the original, not the gospel according to, according to, according to. Because when God revealed to Jesus the gospel, there was no according to Matthew, Mark, Luke, and John, Mark this and that, in that original revelations of God to Jesus. Ku kawo muna. Waja'alani nabiyya, and God has made me his prophet. Allah ya sanya ni annabinsa, manzonsa. And the Bible called Jesus a prophet. Bible ya kira Jesus annabin Allah. Matthew chapter 21 verses 10 to 11. Matta Sura 21 aya 10 zuwa 11. Matthew chapter 21 verse 46. Matta Sura 21 aya 46. Luke chapter 24 verse 19. Luka Sura 24 aya 19. Luke chapter 13 verse 33. Luka Sura 13 aya 33. John chapter 4 verse 19. Yohana Sura 4 aya 19. John chapter 9 verse 17. Yohana Sura 9 aya 17. Mark chapter 6 verse 4. Markus Sura 6 aya 4. And Luke chapter 7 verse 16, da kuma Luka Sura 7 aya 16. Jesus is called a prophet of God. An kira Yesu annabin Allah a cikin Bible. To ina ya zama Allah? Haba Kiristoci. So he said, "Waja'alani nabiyyan," God has made me to be his prophet. "Waja'alani mubarakan aina ma kuntu," and Allah has made me blessed wheresoever I may be. Kuma Allah ya sanya albarka a gare ni duk inda na kasance. Albarka zuwa ga mutane na, in yi musu wa'azi, in kira su zuwa ga Allah. Wa ausani, God has made me blessed wheresoever I may be. Wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. And God has enjoined on me prayer and charity as long as I live. Kuma Allah ya umarci ni da in yi sallah kuma in ba da zakka matuƙar ina rayi. Did Jesus pray? Yes, he prayed to God. Read the Lord's Prayer. Meaning, the prayer that Jesus taught his disciples how to pray and himself. In Matthew chapter 6 verses 9 to 14, a cikin Matta Sura 6 aya 9 zuwa 14. He taught them the prayer. Our Father who is in heaven, meaning our Almighty God, all of us, not only him. No, our God who is in heaven. Because the Bible says in Matthew chapter 23 verse 9, domin Bible ya ce a Matta Sura 23 aya 9, "You should not call any person on earth as your father, for you have only one Father who is in heaven." Kaga in Allah uban Yesu ne, to su ma mutanen su ma uban su na, ashe ba Jesus ɗaya na ba. Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us this day our daily bread. Lead us not into temptation. Forgive us our sins, even as we forgive our debtors. Wa yake roƙo? Who was he praying to? To God. And in Matthew chapter 26 verse 39, Matta Sura 26 aya 39, Jesus prayed and worshiped God. Yesu ya yi sallah by falling down on his face to the ground. Ya yi sujada ga Allah. Bis salati wa zakat. And he gave out zakat and encouraged people to give out zakat. He told a rich man to sell out his properties and give the money to the destitute, the poor. Ya ce ma wani mutum mai arziki ya je ya sai da kayansa, ya ɗauki wannan kuɗi ya ba suwa a matsayin zakka ko sadaka ga matalauta. Matthew chapter 19, verses 17 to 19. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. And God has made me to be obedient to my mother, to be respectful to my mother. And he has not made me to be arrogant and disobedient to her. Allah ya sanya ni biyayya ga mahaifiyata Maryam. Wannan mahaifiyata da ta haihe ni, in yi biyayya gare ta. Bai sanya ni mai taurin kai ba, mai girman kai, mai saba ma Allah, ko ya saba ma umarnin mahaifiyata. Wassalamu alayya, the peace of Allah is on me. Yawma wulidtu, the day that I was born. Wa yawma amutu, the day that I shall die. Wa yawma ub'athu hayya.
And the day that God will bring me back to life on the day of resurrection. Amincin Allah ya tabbata a gare ni a ranar da aka haife ni, ina tare da amincin Allah. Yau wannan ranar da aka haife ni. Wa yawma amutu, and the day that I shall die, da ranar da zan mutu. Allah na mutuwa? God does not die, is immortal. First Timothy chapter 6 verse 16 to 17, God is immortal. Habakkuk chapter 1 verse 12, God is immortal, bai mutuwa. A cikin Bible ma ya faɗi Allah bai mutuwa. God is the one that created life and death. Deuteronomy chapter 32 verse 39. Kubewar Shari'a Sura 32 aya 39. He said, "I alone is God, ni ɗaya ne Allah, no other God is real, babu wani ubangiji in ba ni ba. I created life and death, ni na halicci rayuwa da mutuwa. Healing and injury, ni na halicci waraka da ciwo. And no one can do this except me, ba mai iya yin haka in ba ni ba." Allah bai mutuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. It is God that created life and death in order to try you to see which of you is best in conduct. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Put your trust in the God that lives and he never dies. That is the Almighty God. But you, the Christian, you say Jesus died. Did he die as God? Ku kun ce wai Yesu ya mutu. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa. Bai mutuwa, mutuwa ba ta riskar Allah, domin shi ya halicci mutuwa don ya jarabce ku, ya gani wa ke da aiki kyakkyawa. So Yesu ya ce, wa yawma amutu, ranar da zan mutu, ashe akwai ranar da Yesu zai mutu. Allah na mutuwa? Kiristocin ba sun ce har ya mutu. Kashe shi ma sun kace an kai. Da ɗan banti ga kafaɗa kai, ga abin gane, kunkuru ne. Haka suka nuno shi. Haka suka nuno shi. Ku diba. Gashi. Look at it. Gashi. Haka sun kace. Kun gani? Sai yanzu da sun ga muna tona musu asiri suke faɗa ma yaransu cewa ai wannan ba hoton Jesus ba ne, majigi ne an kai, amma da sun ƙi faɗi. Amma da sun ga mun fara tona musu asiri sai sun ka fara faɗi. Ku diba yadda an ka ce, sun ka ce wai an rataye shi, an kashe shi. Ku diba. Za mu zo wannan magana nan gaba, mu nuna muku cewa Yesu bai mutu on the cross ba. It's part of our programs nan gaba insha Allah. You know, wa yawma ub'athu hayya, and on the final day of judgment when God will bring me back to life, da kuma ranar ƙarshe, ranar da Allah zai tada ni, ranar tashin alƙiyama kenan. Nan Jesus ka magana. Ai shi ma annabi Yahaya an faɗa mai wannan magana, wa salamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. In the same chapter a cikin Maryam, Yahaya, amincin Allah ya tabbata a gare shi ranar da aka haihe shi, da ranar da zai mutu, da ranar da za a tashe shi. Shi ma ya mutu ya tashi ne, kamar yadda kuke amfani da wagga aya ku karkatar da ita wai death and resurrection of Jesus according to your belief. To shi ma Yahayan death and resurrection ne, duk da kalamin da aka yi ga Yesu shi na an kai aka yi ne. Ranar da aka haife shi da ranar da zai mutu da ranar da za a tashe shi, shi Yahaya shi ma Allah ya faɗi wannan magana. Zalika Isa ibn Maryam. Such is Jesus the son of Mary. Wannan shine fa Isa ɗan Maryam wanda kuka ji ana ba ku labari, wanda kuke ƙaga ma ƙarya, kun ce Allah ne, kuma kun ka dawo kun ka ce wai ɗan Allah ne, kuma kun ka zo kun ka ce ita ma Maryam Allah ce, kuma kun ka ce Ruhul Qudus, mala'ika Jibril, shi ma Allah ne. Kun ka ƙaga ma Yesu ƙarya, kun ka ce wai shi Allah ne kuma ɗan Allah ne, contradiction. Kuma kun ka ce salisu salasa, Allah uku ne. Zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa ɗan Maryam wanda muka ba ku labarinsa. Qawlal haqqi alladhi fihi yamtarun. A statement of truth. Such is Jesus, the son of Mary. A statement of truth. Wannan labari da muka baku game da Yesu Almasihu shine gaskiya. Kuma da maganar ga da Yesu ya faɗa muku cewa shi fa bawan Allah ne. Allah ya ba shi littafi kuma shi ya sanya shi annabi ko manzo. Kuma ya yi sallah, ya ba da zakka, kuma ya yi biyayya ga uwaye ne. To labarin Yesu da muka baku a cikin Alkur'ani shine tangararar gaskiyar labari, a statement of truth from the Almighty, daga Ubangijin da ya halicce Yesu. Allazi fihi yamtarun.
Game da abin da suke shakku suna jayayya. The Christians divided. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. It does not befit the majesty of Allah that he should beget a son unto himself. Bai kasancewa ga Ubangiji da izza ta da zati ne, da buwaya ta, wanda bai da farko bai da ƙarshe, wanda ya ƙaga halittu, a cewa ya riƙe ɗa, wai yana da ɗa. Kai kana da ɗa, dabbobi na da ɗa, tsuntsaye na da ɗiya, kuma ka ce Allah na da ɗa. To ko mala'iku ba su da ‘ya'ya, balle Ubangijin da ya halicce su. You know, it does not befit the majesty of Allah that he should beget a son. Bai kasancewa ga Ubangiji Allah mabuwayi a ce wai shi Allah yana da ɗa. And that was what Allah told Muhammad. قل إن كان للرحمن ولد وأنا أول العابدين. Suratul Zukhruf, verse 81. Sura ta 43, Suratul Zukhruf, aya 81. قل إن كان للرحمن ولد. Ka ce in mai rahama Allah yana da ɗa, to da Allah ya sanar da ni. Wa ana awwalul abidin, and in that case I will be among the first worshippers. Zan kasance cikin mutanen farko masu bauta masa a zamanina. I will submit, in bi shi, in yarda, amma Allah bai sanar da ni ba. And none of the prophets of old, ba wani annabi daga cikin annabawan da suka gabata before Jesus, kafin Yesu, da ya faɗa ma mutane ne Allah na da ɗa mai suna Jesus, even in the Bible. Even in the Bible, wallahi hatta a cikin Bible, babu inda wani annabi ya ce wai Allah na da ɗa sunansa Yesu. Tun daga annabi Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, Jeremiah, Ezekiel, Job, Jonah, David, Solomon, and other prophets, none of them informed their people that God has a son by name Jesus Christ. Kalmar ma Jesus babu ta cikin Old Testament. Kalmar ma Jesus babu ta cikin Old Testament. Babu ta ma cikin Tsohon Alkawari. Ba wani annabin da ya ba mutane ne labari wai Allah na da wanda kishiya ɗa. No. It does not befit the majesty of Allah that he should beget a son. Bai kasancewa ga Ubangiji Allah ya riƙe ɗa. Wa idza qada amra, when he decided to create anything, idza qada amra, when he decided to create anything. Sorry, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. It does not befit the majesty of Allah that he should beget a son. Bai kasancewa ga Ubangiji ya riƙe ɗa. Subhanahu, glory be unto him, tsarki ya tabbata gare shi. Idza qada amra, when he decided to create anything, in yayi niyyar halitta wani abi, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. He will only say unto it, "Be," and it will be. Sai ya ce kasance, sai ya kasance. And that is the reason why the Quran in chapter 19, verse 88 to 91 and 92, Suratul Maryam, aya 88 zuwa 92, ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. The Jews say that Allah has begotten a son. The Christians say that Allah has begotten a son. The pagans say that Allah has begotten a son. Da Yahudawa da Nasara da masu bautar gumaka suka ce Allah ya riƙe ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda. You have come with the most detestable things. Kun zo da wani abin ƙi mai girma. Inevitable. Abin ƙi wanda bai kasancewa ga Ubangiji. Bai kasancewa ga Ubangiji ya riƙe ɗa. You inevitably, because of your indoctrination, uttered it. Kuka faɗe shi. Kun ka ƙi sauraren wa'azojin Annabi Isa Yesu Almasihu da sauran annabawa. Takadu samawati yatafattarna minhu, at it the sky is ready to burst, sama ta yi kusa ta tsage. Wa tanshaqqul ard, and the earth to split asunder, ƙasa ta girgiza, ta tsage, ta faffashe. Wa takhirul jibalu hadda, and the mountains to fall down in utter ruin, duwatsu su faffashe, su wawwatse, su koma gari. An da'aw lirrahmani walada, because they say Allah has begotten a son, the most gracious Allah, don sun ce ma Allah yana da ɗa. Even the heavens, the earth, The mountains are annoyed, su ma suna hoshi a ce Allah na da ɗa, don sun san wa a Allah. Allah ya halicce su. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. It does not befit the majesty of Allah that he should beget a son. Bai kasancewa ga zatin Allah a ce Allah na da ɗa. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. There is nothing within the horizons of the heavens and the earth but must have to be paraded before Allah as slave or servant. Ba wani abu tsakanin sammai da ƙasai face zai zo ma Allah yana bawa, including Jesus, har shi Jesus ɗin. You know? Then Jesus as a child continued. Ya ce, and he said, "Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim." And indeed, Allah is my God and your God, is my Lord and your Lord, is my creator and your creator. Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Fa'buduhu. Ya ce musu ku bauta ma Allah, hadha siratul mustaqim, this is the straight path that will take you to paradise. Wannan ita ce miƙaƙƙiyar hanyar da za ta kai ku aljanna. Jesus called God his God. Read Mark chapter 15 verse 34 and Matthew chapter 27 verse 46. Jesus said in his language, "Eli, Eli, lama sabachthani." Ya kira Allah Ubangijinsa. Ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na, me yasa ka yashe ni?" In Yesu Allah ne, wani Allah ne yake kira cewa Allahnsa? And he told Mary Magdalene, kuma ya faɗa ma Mary Magdala, John chapter 20 verse 17, Yohana Sura 20 aya 17, "I am ascending unto my Father and your Father, to my God and your God." Zan je zuwa ga Uba, Ubangiji na, Ubangijinki, Allah na kuma Allahnki. Uba shine Ubangiji, the sustainer. That was the first miracle that Jesus performed on the surface of the earth. Wannan ita ce mu'ujiza ta farko da Yesu ya yi a duniya ranar da aka haife shi ya yi magana. This miracle is not in the Bible. Kiristoci ba su san shi ba. And the Christians are denying it. Kiristoci sun karyata. Why? Muka ce me yasa? Suka ce because it is not mentioned in our Bible. Don ba a ambace shi a cikin Bible ɗinmu ba, ba a ambace shi a cikin littafi mai tsarki ba kamar yadda suke kira. Saboda haka ba su gani ba. Then we ask them, does the Bible mention the whole miracles performed by Jesus? Shin Bible ya faɗi dukkan mu'izojin da Jesus ya yi? The Bible says no. Bible ya ce a'a. In John chapter 20 verse 30, Yohana Sura 20 aya 30, the Bible says, Bible ya ce, Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Yesu ya yi mu'izoji da dama a gaban almajiransa waɗanda babu su a cikin Bible. Muna tambaye Kiristoci, sai kun faɗa mana waɗannan mu'izoji na Yesu wanda Bible bai faɗa ba. Ya kuka yi kuka san wannan magana ba ta ciki? And the Bible further says, Bible ya sake faɗi in John chapter 21 verse 25, Yohana Sura 21 aya 25, that Jesus did so many other things that if they are to be written, the whole books in this world cannot contain them. Ka ji wani exaggeration kuma. Ƙirƙire-ƙirƙire. Wai Yesu ya yi abubuwa da dama wanda in za a rubuta su duk littattafan duniya ba su ɗauka su. Ka ji wata kuma, ka ji wata magana kuma, wata ƙarya, exaggeration. Wuce gona da iri. Therefore, the Christian should reason. Ku yi hankali. When the scholars of the Jews saw this thing, a lokacin da suka ga wannan mu'ujiza, faktalafa al-ahzabu min bainihim. They differ from among themselves, sai suka bambanta a tsakaninsu into various sects, ƙungiya ƙungiya suka rarraba. Fawailun lillazina kafaru min mashhad yawmin azim. Bane azaba ta tabbata ga kafirai from witnessing that grievous day, ga halartowan wannan yini mai girma, tashin alkiyama, ga waɗanda suka kafirta, suka ce ma Jesus Allah ko ɗan Allah. For those that stigmatize Jesus as God or Son of God, they are going to face the evil consequences of what they have done. Za su fuskanci kafircin da suka aikata a nan duniya da girman kan da suka yi, suka ƙi karɓar gaskiya. Saboda haka Kiristoci, muna kiran ku, ku karɓi gaskiya, ku karɓi Musulunci. Yesu Almasihu musulmi ne. Jesus Christ, you know, is a Muslim. The mother of Jesus is also a Muslim. This is the news of Jesus, account of Jesus in the Quran. When we come next, inshallah, we are going to continue, and inshallah, we are going to compare and contrast with so many absurdities Mentioned in the Bible about Jesus that are very disheartening and unbearable, that even if Jesus is alive, he will reject them. Wanda da a ce Yesu ma na raye, shi ma da gaba ɗaya da a ce Yesu yana ma duniya, shi ma ya ga abubuwan da aka faɗi da ya ƙi su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, barakallahu fikum.